Ko ya sa mu wanye lafiya. So kaga ashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam, na farko dai tabbas zai dawo, kuma hadisai da yawa sun nuna haka. Saboda aqida Ahlus sunna shine Annabi Isa bai mutu ba kuma ba a kashe shi ba. Allah ya kore wannan abin da aka yi da'awan cewa an kashe shi. Sannan zai karya cross. Me yasa zai karya cross? Shine a da'awar Kiristoci shine Annabi Isa an kashe shi, sannan an yi crucifying ɗinsa a jikin itace. Kun bayanta? So tsaya a nan wajen sai ka ja layi. Da aka yi crucifying ɗin Annabi Isa, suwa suka yi? Yahudawa ne ko Nasara? Yahudawa ko? Wannan crucifying ɗinsa da suka yi alama ce ta girmamawa ko ta tozartawa? Eh? Tozarci ne ko? To ya aka yi abin da ya zama alama ce ta tozartawa ga Annabi Isa kuma sai ya zama abin alama ce ta girmamawa wajen wa? Kiristoci. Wanda za a ga sun yi wannan cross ɗin, sun ratsa shi, suna saka shi a wuya, suna saka shi a coci. Alamar coci shine sai gawa. Kuma wannan cross ɗin da suka yi ba su suka yi ba, Yahudawa suka yi wa. Allah ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Allah ya ce daga cikin kafircinsu su dai Yahudawan sun faɗi mummunan magana akan Maryam mahaifiyar wa Annabi Isa. Suwa suka faɗa? Yahudawa. Wace irin magana suka faɗa a kanta? Sun danganta mata kalamai marasa daɗi. Daga cikin kalaman akwai dangantuwar cewa ita karuwa ce. Shi yasa ya ce ya ukta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ke babanki ai ba mutumin kirki ba ne, sannan mahaifiyarki ba karuwa ce ba, don haka bai kamata a ce kin yi gadon karuwanci ba. Wannan kalma da suka faɗa wa Maryam har yau Yahudawa suna kanta kai da fata kan cewa Maryam karuwa ce. Shi kuma Annabi Isa me matsayinsa a wajen shi? Me matsayinsa a wajensu? Shine ɗa wanda ba ɗan halak ba. Amma kana ganin ƙiyayyen da Kiristoci suke nuna wa Musulunci suna nuna wa Yahudanci? Ba sa yi. Don ka fahimci cewa alkufuru millatun wahida, kafirci kawai ya hada su amma ba addini ba. Ma'ana in kaga ba Yahudi da Kirista to sun haɗu ne don su yaƙi wa Musulmi, ko sun haɗu ne don su nuna ƙiyayya ga Musulunci. Har yau babu wata cutarwa ko suka ƙwaya ɗaya da musulmi suka taɓa yi wa Annabi Isa. Jesus ɗin da suke cewa Yesu almasihun da suke faɗa. Amma su wannan kalmar da suke dangantawa wa Annabi Isa alayhi salatu wasalam da mahaifiyarsa, menene yasa Kiristoci ba sa tuhumar Yahudawa a yau a matsayin maƙiyansu? Me yasa Kiristoci ba sa wa'azi a coci-cocin su kan cewa a guji Yahudawa saboda maƙiyanmu ne, suna ƙin wa? Suna ƙin Yesu da mahaifiyarsa Maryam. Amma duk inda Kirista yake aikinsa shine musulmi shine wa matsalarsa. Kawai musulmin kuma laifin musulman a wajensa guda ɗaya shine musulmin ya ce Annabi Isa ba Allah ba ne, shine laifin. Annabi Isa bawan Allah ne kuma wa maza Allah ne. Kuma abin da musulmin ya faɗa yana da hujja a Qur'ani, yana da hujja a New Testament da Old Testament, wato a cikin Bible kenan. Kenan ashe wannan cross da aka yi wa Annabi Isa, wanda suke cewa Yesu, wanda su kuma wasu suke cewa Jesus, ashe ba alama ce ta girmamawa, alama ce ta tozartawa. To ya aka yi abin da ya zama alama ta tozartawa ko kuma ya zama alama na girmamawa a wajen ku? Ko kun fahimci abin da kyau? Kuma ka kalli a sadda suka yi crossing ɗinsa, akwai kaya a jikinsa? Daga shi sai wa? Sai dan kamfai.
Yanzu in ubanka aka ma haka aka rataye shi haka, zai zama alaman girmamawa ko goto zarci ne? Kuma haka kuma wai Allah ne. Ko kuma yanzu karatun wato zai ka rasa ina kwakwalwar mutanen ne yake. Yanzu ko da wasa wani ya zana annabin Allah a haka, wannan blasphemy ne. Ko da wasa blasphemy ne, saboda ka tsaraita shi. Ai babanka ma ba za ka so a gan shi haka barewa wanda kake cewa Allah. Kuma har gunki za ka yi ka ce gashi na zuwa bauta masa. To shi yasa za ka ji dalilin da Allah ya sa ya siffanta Kiristoci da jahilci, domin wautansu ya bayyana karara. Yanzu na har wani yaudara suke yi Kiristocin Arewa, wani sai ya postin ya ce yau musulmai 13 suka dawo Kirista, amma bai nuna ko ɗaya ba. Akwai wanda daga yawa ya rubutu ya saka a shafinsa, wai ta WhatsApp ne, wai limamin masallacinsu ya mishi magana ta WhatsApp. Kai ya ba maganin ka a masallaci kwana biyu, sai ya ce malam ba da lafiya ne, amma mun ji labarin ana ganin movement naka. Kai musulunci da ake wannan? Kuwa ya damu da kai? Kai yawan masallatan ba za a gane ka zo kuma ka zo ba? Ai su sun ɗauka kamar coci ne ai, ana da list ɗin kowa. Wanda ya biye su da shi muke cewa shi Pastor Muhammad Muhammad ko shi ne na ga ya postin a shafinsa. Wai ba wai ya bar musulunci da ya koma kiristanci. Ka abali babu sai ya ce ban ganka a masallaci ba kwana biyu. A to mu masallaci ai ba mai ɗaukar list ɗin kamar ya ce ba a ganka ba kwana biyu. Yawan mu ma ya wuce a ɗauki wa list ɗin mu. A yau ya wuce a ɗauki list ɗin mu. A ku ne da kuke gayyan jama'a, kuke neman jama'a, kuke da list ɗin mutane. Amma mu ina, ayin kaga ana lissafi to ba a da yawa ne. Amma mu yau ya wuce a yi lissafi. Aka ko ka in ba baka zo sallah ba ganewa za a yi ba. Kaga wanda karara ya ta kansa. Ya nuna kawai setup ce saboda a ja hankalin yan media. Allah ya kiyaye. Annabi Isa aikinsa na farko shine zai karya wannan cross ɗin da aka yi magana akai cewa wai an yi an wannan. Allah ya ce ƙarya ne, ba su yi masa haka ba. Yau mu da muka kore wa Annabi Isa wannan, muka kore masa wannan abin, da su da suka tabbatar suwa suka girmama shi. Mu da muka girmama shi, mu mun kore masa ma kaskancin da suka yi masa. Allah ya ce ƙarya ne, Annabi Isa ya fi ƙarfin a masa haka. Allah ya fi ƙarfin a masa. Allah ya ce barrafa'ahu Allahu ilai. Allah ya ce ni muka ɗaga shi muka yi sama da shi saboda namu ne, dole mu ba shi kariya. Wannan da suke ganin shi ba shi ba ne. Yahudawa sun tabbatar da wannan. Shi yasa har abada ya kamata Kirista, shi yasa ai musulunci da ya tashi adalci sai ya ce wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan. Asalin Kiristoci na da sun fi jibintan musulmi sama da Yahudawa. Wannan haka yake, haka Allah ya faɗa. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu, sai ce al yahud wal ladina ashraku wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan alladhina qalu inna nasara. Allah ya ce waɗanda suka fi kowa ƙin musulmi da adawa da musulmi su ne wa Yahudawa da bishirkai. Amma wanda suka fi kowa kusantan musulmi da nuna soyayya wa musulmi saboda sun fi kusa, addininsu ya fi kama da juna, Allah ya ce su ne waɗanda suka ce mu kiristoci ne, mu nasara ne. Ko da kiristoci a nan zamani ne ya zo da kalmar, amma asali ba kalmar kirista. Ya asali babu da yake ce sai asali babu wannan nasara. Asali ba kalmar kirista, daga baya ta samu. Su ne wanda suka ce mu nasara ne. Kaga kenan ashe asalin kirista na gaskiya wanda yake riƙe da tafarkin Annabi Isa yana jibintan musulmi ne ba Yahude ba. To amma yau duk addu'an da kiristoci suke shine Allah ya ba wa Yahudawa nasara akan wa musulmi. Daga yana pray for Israel. Yawa. To kuma inda ake jefa bama-baman shine tushen wa bauta nawa na duk kiristocin duniya. Dan duk wani kirista ba yi da, kamar yadda kake ganin Ka'aba ita ce tushen duk bauta na waye duk musulmin duniya, to haka Kudus take matsayi a wajen Kirista.
Ita ce to nan wajen ake jefa bama yake cewa to pray for Israel, a ƙara bombing ɗin wajen. Kaga kenan ƙwaƙwalwa tana wani guri kenan ko? Allah ya kiyaye. To saboda haka zai kashe aladu. Aladu dama asali Allah ya gaya mana haramun ne cin su, kuma akwai illoli tare da cin naman su. Da haka Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddam, sai ce walahmul khinzir wama uhilla bihi li ghairi llahi bi wama uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqa. Allah ya ce mun haranta muku cin mushe da jini, daga ciki kuma akwai nama alade. Allah ya ce na haramta muku cin naman alade. To wannan cin naman alade kuma aka waye gari ba masu cinta a duniya kaman wa? Yahudawa. Sai su ma Kiristoci suka fara, amma kam haramun ne. Wa yad'ul jizya, kuma zai sanya jizya. Jizya shine kaman tax. Kamar misali in kuna gari ku musulmi ne, ku ne 99% ko 90 ko 80 kuke da garin. To kuna da iko ku sa duk jizya ga dukkan wanda ba musulmi ba da ba zai yi musulunci a garin musulunci ba. Dan ka'ida idan gari na musulunci ne to dole ka yi musulunci. An gane? Idan kuma ka ce ba za ka yi ba to ba wanda zai yaƙe ka, to amma za ka riƙa ba da wa jizya domin ka san cewa baka da izza a garin, baka da wani power a garin, don kasancewa kai ba cikakken mai iko ba ne a garin. Wannan shine jizyar da Annabi Isa zai zo ya dora akan duk wanda bai bi tafarkin musulunci ba. Da haka kaga Annabi Isa bai yi kiristanci ba, bai kuma san da ita ba. Haka kiristanci na Bulus ne. Bulus ya fara kirkiro addinin kiristanci, amma Annabi Isa duk inda zaka je karanta bai san wani abu sunan shi Christ ba, bai sani ba. Da haka sai ka je ka bincike me asalin addinin Annabi Isa. Da haka addininsa shine musulunci. In ka ce to ai ba kalmar musulunci a ba, sai mu ce me ma'anar musuluncin? Shine bautawa Allah shi kadai. Eh? To wannan shine maganar musuluncin ai ko? To shi ma Annabi Isa ya bauta ma wani Allah, shi Allah kadai ya bauta mawa. Hatta la yaqbalu, sai a waye gari ya zama dukiya ta yawaita. Za a je ana ba da zakka, mutum ya ce ba na buƙata. Ana ba da sadaka, mutum ya ce ba na buƙata. Za a zo lokacin. Amma yanzu fa kaga ana cikin talauci ko? Kawai za ka ba wa sadaka ya ce baya buƙata, ko zakka ya ce baya buƙata. Ai bai yiwa yanzu. Amma wannan lokaci zai zama haka. Allah ya sa mu dace. Hadisi na 561, annabi ya ce salasun iza kharajna la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Abubuwa uku in suka fito to babu yadda za a imanin wani ya amfane sa. Aw kasabat fi imaniha khaira, ko kuma su amfana wa kansu wani abu in sun aikata na imaninsu. Daga ciki akwai ɗulu'u shamsi min magribiha. Za a waye gari rana za ta fito daga mafaɗanta. Da zarar rana ta fita daga mafaɗanta to ka sani an yi an gama kenan. Shine za a waye gari mutane za su fito su duba rana kawai sai su ga ta fito daga wa? Daga yamma. Bayan daga alƙibla da gabas take fitowa. Wa Dajjal, annabi ya ce za ku ga Dajjal. Wa dabbatul ard, da wata dabba da za a fitar da ita a duron ƙasa. Ita wannan dabban ba ya juju ma juju ba ne, wata dabba ce za ta fito a daidai lokacin da fitowar rana ta yamma. Wata dabba ce to kallimun nasa, za ta ringa yin magana kamar yadda mutane ke magana. Annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Suna cewa mutane ba su yarda da Allah ba. To wannan dabban Allah ya magana ta cikin Qur'ani. Wa iza waqala alaihimul qawlu, ko idan hal magana Allah ta tabbata sai Allah ya ce za mu fitar musu da wata dabba za ta ringa musu magana. Wannan zai faru a ƙarshen duniya ne. Annabi ya ce haka zai biyo baya. To sai ka za ga hikimar Qur'ani, wasu shashe na ayan Allah da zai bayyana ƙarshen duniya sai Allah ya ambace su cikin Qur'ani, sai wasu bai ambace su ba sai ya ambace cikin hadisi. Kaga yanzu ya ambaci ya juju wa Majuju cikin Qur'ani, bai ambaci Dujal ba. Ya kuma ambaci wa? Ya ambaci dabba a cikin Qur'ani, amma bai ambaci Dujal ba, sai ya bar jawabin Dujal a cikin wa? Hadisi. Dan ya nuna maka cewa in ka yarda da wayancan ma dole ka yarda da wa faruwan wayannan su ma.
Wa anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mali sittan. Ku yi gaggawa ku yi aikin ƙwarai kafin abubuwa guda shida. Kowanne ya dage ya bi Allah kafin lokaci ya kure masa. Domin wayannan abubuwan suka zo, to babu sauran lokacin da zaka bi Allah. Na farko akwai Dajjal, in Dajjal ya bayyana kuma shikenan. Na biyu akwai dukhan, hayaki, mai magananta. Hayakin da zai bayyana, wannan wasu sun ce ya faru a baya. Wa dabbatal ardi, sannan dabban nan za ta fito daga ƙasa. Wasu suna cewa wannan dabba karamar taguwar Annabi Salihu ce. Wasu suka faɗa haka. Wasu suka ce wa ɗulu'i shamsi maghribiha, da fitowar rana kafin wa ba fitowar rana daga mafaɗanta. Da haka wannan lokacin zai zo. Wa anhu yablughu bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala taqumu as-sa'a war rajulu yahlubu allaqa lahaqaha. Kawai daga nan sai kiyama ta faru. Shine kiyama za ta tashi a daidai lokacin da wani mutum yake tatsan nono a jikin dabbarsa. Fama yasilu al-ina'u ila fihi. A lokacin da ya tatsi nonon ba zai daga, zai kai nonon bakinsa a cikin kwano ya tatsa zai sha kenan ko? Annabi ya ce ba zai kai ga zuba nonon a bakinsa ba hatta ta koma, sai kawai kiyama ta tashi. La ilaha illallah. Wato zai dama Allah ya ce la ta'atikum illa bagata. Allah ya ce kuna tambayan kiyama ne, annabi Allah ya ce ba za ta zo muku ba sai kuna rafka ne. Kamar yadda mutuwa take zuwa mutum ba zato ba tsammani, yayi safiya kafin yammaci an shafa labarinsa. To annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haka kiyama za ta zo wani yana shagonsa, ya wani ya tatsi nono yana ƙoƙarin ya sha, shan da ba zai yi ba kenan. Sai kiyama ta tashi sai faɗi ya mutu. War rajulani yatabaya'ani ath-thawba. Annabi ya ce kiyama za ta samu wasu a kasuwa ne ma. Wani ya daga riga yana zai siya. Nawa rigan nan? 2000 ne. To da Allah dan rage min, suna cikin wannan cinikin. Annabi ya ce sai kiyama ta faru. Fama ya tabaya anihi, annabi ya ce har abada ba za su kai ga gama cinikin ba hatta ta koma, sai kiyama kawai ta tashi. Warrajulu yalutu fi haudihi, wani kuma yana can lambunsa yana ta gyaggyara lambun domin ruwa ya shiga shukan shi ya gyaru. Kaga yana sa ran kenan ya girba ko? Annabi ya ce fama yasduru, hakan ba zai yi masa ba hatta ta koma, sai kiyama ta tashi. Dan ya nuna maka cewa shi yasa zaka je ka ji duk cikin Qur'ani da mutane suke, zaka ji cike yake da tambayoyi. Yas'alunaka anis sa'a wa yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Allah ya ce suna tambayan ka yaushe kiyama za ta faru. Wani Allah ya ce la yujalliha liwaqtiha illa hu, ba wanda ya isa ya bayyana maka lokacin sai shi Allah. Yana daga cikin hikimar Ubangiji sai ya ɓoye mana wannan lokacin.